Bursunonin Kutukale waɗanda suka gudu sun shiga hannun jaruman dakaran sojojin ƙasar Nijar. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum. Bursunonin Kutukale sun shiga hannun dakaran sojojin ƙasar Nijar duba da irin batarnakar da aka sha tsakanin sojoji da bursunonin. Na yanda su kansu bursunonin suka samu suka fasa gidan mazan da ake tsaron nasu har suka fita daga ciki, kuma haka zalika waɗansu jami'an tsaron aka suka rasa rayukansu, wanda kuma su ma 'yan ta'addan da suka zo suka buɗe wuta da nufin taimakon 'yan ta'addansu 'yan uwansu waɗanda suke a cikin wannan gida na yari, su ma aka samu nasarar kashe su. Kimanin mutum 105 aka kashe a wannan al'amari da ya faru ɓangaren su kansu 'yan ta'addan. To fa lalle babu shakka wannan lamari ne da zai baka mamaki, duba da yanayin yadda ita kanta ƙasar Nijar ɗin yanzu ta fara kira ga sojojinta na ko ta kwana da su cewa su riƙa kula kuma su ankare, domin ƙasar Nijar tana cikin ibtila'i, ko da yaushe wani abu zai iya bullo mata sabo wanda bata san da shi ba. Wannan shawari ne da shugaban ƙasar Nijar ɗin General a shi kansa Tchiani ɗin, wanda yake bawa su kansu 'yan al'ummar ƙasar Nijar ɗin akan cewa su tashi su zage damtse wajen ganin cewa wasu ba su ƙara kawo masu tasgaro ba a cikin ƙasar ta a Nijar, musamman yanayin yadda aka fasa gidan bursin. To lalle fa wannan babban ƙalubale ne ga ita kanta ƙasar ta Nijar. Idan da daga cikakken tsaro, to fa da duk da ba za a yi wannan al'amari ba. Rashin cikakken tsaro shine yake jawo duk wani abu da kake ganin yana faruwa. Duba da yanayin yadda aka san cewa an fasa gidan firsin ɗin, an tunanin cewa za a sha ne, sai dai kuma fa sojojin na Nijar a tsaye suke akan ƙafafunsu, wanda wannan ne ya ba da damar kashe 'yan ta'adda da dama da illata waɗansu haɗe da ƙwace muggan makamai a hannunsu, wanda ya kuke kuma ya zama mallakin ƙasar Nijar ɗin ne. Makaman da aka ƙwace sun zama ganima ta yaƙi. Akan hakan dai gwamnatin ƙasar Nijar ɗin ba ta yin ƙasa a gwiwa wajen kiran talakawa da cewa su ma su riƙa ba da taimakon su daga sun ga wani motsi da ba su yarda da shi ba, ko kuma mutumin da ba su yarda da shi ba. Hakan zai ba wa ƙasar Nijar ɗin damar ci gaba da kare haƙƙin al'ummar ta talakawa da kuma kare ƙasar daga cikin faɗawa ƙankin ƙaƙai. To masu mu ne da kullum, duka duka wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi akan dawo shiga hannun da su kansu fursunonin nan suka yi wa da suka gudu daga gidan yarin Kutukale na ƙasar Nijar. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.